Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. A cikin labaran duniyar namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasar Turkiyya ya bayyana irin ta'asar da Isra'ila ta aikata da laifukan yaƙi a Gaza tun daga ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. Za ku ji cewa ƙungiyar Hezbollah a 'yan sa'o'in nan da suka gabata tana ta harba makaman roka zuwa arewacin Isra'ila. Haka zalika, hukumomi a ƙasar Lebanon sun ce hare-haren Isra'ila sun kashe ma'aikatan kiwon lafiya biyar a ranar Laraba a kudancin ƙasar. Netanyahu ya tattauna da Biden yayin da Isra'ila ke shirin kai wa Iran hari. Za ku ji cewa hare-haren Isra'ila a Lebanon sun sa yanzu babu wani yanki a babban birnin ƙasar da za a iya kira amintacce. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar Hezbollah a 'yan sa'o'in nan da suka gabata tana ta harba makaman roka zuwa arewacin Isra'ila. Dakarun Isra'ila sun gano makamai 40 waɗanda rokoki ne masu linzami da aka harba daga Lebanon. Hukumomi a ƙasar Lebanon sun ce hare-haren Isra'ila sun kashe ma'aikatan kiwon lafiya guda biyar a ranar Laraba a kudancin ƙasar. Adadin ma'aikatan kiwon lafiya da aka kashe sun kai mutum 115. Jami'an tsaron Lebanon sun ce ma'aikatan kiwon lafiya suna tsaye ne a wani asibitin wucin gadi da ke cikin wani coci. A wannan harin, hukumomi sun ce bayan mutum biyar da suka rasu, suna ci gaba da duba gine-gine domin gano wasu. Gwamnatin ƙasar ta yi kira ga ƙasashen duniya su yi wani abu domin kare aukuwar irin waɗannan hare-haren, wanda ta ce sun karya dokokin yaƙi na duniya. Isra'ila ta ce ita dai tana hare-haren ne a wuraren da akwai 'yan Hezbollah. Sannan wurin da ake magana ta ce yana cikin wuraren da IDF ta yi gargaɗin mutane su fice. Netanyahu ya tattauna da Biden yayin da Isra'ila ke shirin kai wa Iran hari. Haka zalika, bayan makonni ana dakon wannan rana, Shugaban Joe Biden na Amurka ya tattauna da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ta wayar tarho. Shugabanni biyun sun tattauna akan martanin da Isra'ila ke shirin ɗauka kan harin makamai masu linzami da Iran ta kai a ƙasar a makon da ya wuce, daidai lokacin da ake fargabar kada yaƙin ya karaɗe yankin Gabas ta Tsakiya. Fadar White House ta ce mataimakiyar shugaban ƙasar Kamala Harris ta shiga tattaunawar da za a yi a yau. Sai dai kawo yanzu ba a bayyana ƙudurin abin da shugabannin suka tattauna a kai ba. A ɓangare guda, ministan tsaron Isra'ila ya ce martanin da za su mayar wa Iran zai kasance mummuna, na musamman kuma na bazata. Hare-haren Isra'ila a Lebanon sun sa yanzu babu wani babban birnin ƙasar da za a iya kira amintacce. Magajin garin ya bayyana wa manema labarai haka ne inda ya ce, babu wani wuri amintacce a Beirut yanzu saboda faɗaɗar yaƙin. Wasu hare-hare da aka kai a birnin a 'yan kwanakin nan sun nuna cewa ba wai yankunan Hezbollah kaɗai ba ne aka kai wa hare-haren, inji Abdullah a wata tattaunawar da ya yi a ofishin da ke Beirut. Inda ya ƙara da cewa ba ka san mutanen da suke zama a gidan da ke kusa da kai ba, don haka ba za ka sani ba ko ana harin su. Duka a nan muka kawo ƙarshen rahotannin. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma faɗin duniya. Idan wannan karan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin ta mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci.
Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.